Wannan tafsiri na wannan shekara. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma sannan mun samu ziyartar waɗansu manyan fiskoki daga wurare masu nisa. Allah Ubangiji ya ba su ladan wannan ziyara. Kamar yadda mu ma muka taso daga babban masallacin Juma'a na fada, muka zo domin rufe tafsirin nan tare da mu. Mu ma baki ne, amma mu masu karɓan baki ne har yanzu. Wannan ziyara ya tuna mini hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, shi ne yake ɗaukan dama ya yi tafiya na tsawon mil 2 saboda ziyara, kuma ya ɗauki tsawon mil guda ya tafi saboda sasanta waɗansu. To wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya haɗa mu a wannan lada. A gurguje, tun da mai gabatarwa ya ce minti ɗaya bani, wannan tafiya ne a kwamiti ne na masallacin Juma'a na fada a ƙarƙashin ciyaman Alhaji Muhammad Umar, wanda aka fi saninsa da Bala Sarkin Fulani, shi ne ciyaman na wannan kwamiti, tare da tawagarsa da kuma 'yan agaji da kuma daraktan agaji na Pindiga gaba ɗaya. To wannan shi ne abin da yake tafe da mu domin mu kawo muku wannan ziyara. Amma an bani minti ɗaya, ina so dai in yi amfani da wannan dama in faɗi kalma ɗaya. Kalma ɗaya da zan faɗa yanzu, mun zo murnan rufe wannan tafsiri. Sannan kuma wallahi abun baƙin ciki ne. Abun baƙin ciki ne. Ina fata mun gane duka gaba ɗaya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya tabbatar a cikin hadisi, domin duk abin da za ka faɗa ka faɗe shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Lokacin da yake gaya wa sahabbai, ai abun baƙin ciki ne sakamakon halittun Allah subhanahu wa ta'ala na halittun sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai da kuma mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya sun fashe da kuka saboda baƙin cikin ƙarewar wannan wata. Da manzo Allah ya gaya musu wannan, ya gaya wa sahabbai, sahabbai suka ce to ai ba waɗanda suka fi cancanta su yi kuka sai mu. To wallahi ya dace mu mu yi kuka sakamakon ƙarewar wannan wata, saboda akwai albarka a cikin wannan wata, akwai taimako a cikin wannan wata. Dukkan ayyukanka da kake yi, Allah yana ninninka maka ladan. Sannan kuma in ka ɗaga hannu kai addu'a, akwai mustajaba. To abun baƙin ciki ne a ce wannan wata ya ƙare, kuma a wannan watan dukkan wani albarka da muka zo muka buɗe tafsiri, malam yake mana tafsiri a nan, a wannan watan ne aka saukar da wannan alƙur'ani mai girma. Kuma a cikin wannan watan akwai rana guda ɗaya, dare guda ɗaya ne wanda ya fi watanni 1000, in ji Allah